Auren mutu'a, ko kuma mu ce auren wucin gadi kamar yadda Hausawa suke cewa, yana daga cikin abubuwan da ake amfani da shi wajen kai ma mazhaban Ahlul Bait hari, wato Shi'anci. Ana amfani da shi wajen aibata wannan mazhaba da kuma nuna cewa ma duk wani wanda ya shiga wannan mazhaba na Shi'anci, to tamkar wannan auren mutu'a yana daga cikin abin da ya ja shi zuwa ga wannan mazhaba. To ku biyo mu a wannan bidiyo domin mu yi bayani, sannan mu kawo wannan auren mutu'a ɗin da kuma yanda yake a wajen mabiya mazhaban Ahlul Baiti. Kafin mu shiga bidiyon mu, kada ku manta ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin namu mai suna ASD Chama TV, sannan ku yi follow ɗin mu a TikTok, ku yi follow ɗin mu a Facebook da duk wani kafafen sada zumunta waɗanda muke sanya bidiyoyin a cikin su. Channel ɗin dai a koda yaushe sai sunan shi yana kasancewa ASD Chama TV. Duka al'umma musulmai tsakanin 'yan Shi'a da Sunna an yi imani ko kuma an yarda an ittifaqi akan cewa tabbas an yi auren mutu'a. Hatta yawanci daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sun yi auren mutu'a, irin su Bilal wanda ya kasance ɗan Habasha, irin su Salman al-Farisi, irin su Abu Zar al-Ghifari, irin su Ibn Abbas wanda yake ɗan uwa ne zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Har akwai ruwayoyin da suke cewa ma hatta Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, dukansu sun yi wannan aure wanda ake kira da auren mutu'a. Inda mushkilan yake shine ɓangaren Ahlus Sunna sun ce auren mutu'an nan haramun ne daga baya, wato manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya haranta shi, sannan ya ce kan wanda ya wannan auren da ake kira da auren mutu'a. Saɓanin ɓangaren Shi'a inda suke cewa wannan aure, ko in ce auren wucin gadi, halas ne saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai haramta shi ba. A littafin Ahlus Sunna akwai hadisai wanda ya zazzo wanda suke nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya haramta wannan auren mutu'a. A saɓanin gidan Shi'a wayanda suke da hadisai masu ɗimbin yawa da suke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai haramta wannan aure na mutu'a ba. Amma abin bakin ciki ko kuma abin mamaki, sai ya zama Wahabiyawa ko in ce Ahlus Sunna wasu daga cikin su sai suka ɗau wannan aiki ko kuma wannan abu a matsayin hanyar da za su bi wajen tozarta mazhaban Ahlul Baiti tare da halasta jinanan 'yan Shi'a a riga kashe su a ƙasashe da garuruwa mabambanta. Wannan ya samu ga cewa shi auren mutu'a nan da 'yan Shi'a suka ce halas ne, sun faɗa da kai ne ko kuma kawai tsaban san a yi mutu'an ne ko san duniya ya sa suka yi wannan halassin? Da farko dai zan fara kwatance da ƙasarmu da na kasance mahaifana, wato ƙasar Najeriya. Akwai 'yan Shi'a sama da mutum miliyan 20 kamar yadda ake cewa a hukumance. To a cikin wannan 'yan Shi'a akwai mata, wanda matan nan aƙalla duk yanda za a yi ba za su rasa miliyan 11 ba. To har yau an kasa samu ko kuma nuna wani mutum guda ɗaya da zai nuna cewa ga wata mace 'yar Shi'a wanda ta kasance tana da juna biyu na auren mutu'a, ko kuma ga ta nan ta je ta auren mutu'a. To amma ne sai zama ana ƙoƙari a nuna cewa Shi'ancin nan auren mutu'a ne, saɓanin yanda ba za ka yi nuna wani ɗan Shi'a da za ka ce ga yana yin wannan aure da ake kira auren mutu'a ba. Na'am, a ƙasashen Larabawa wannan aure yana gudana, kamar yadda a ƙasar Saudiya suke yin wani aure wanda suke kiran shi da auren misiyari. Akwai ayoyi a cikin Alƙur'ani waɗanda suka halasta auren mutu'a, suka nuna cewa wannan auren mutu'a halas ne, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan minhum aw ma malakat aymanukum. Wato idan ba za ku kuna tunanin ba za ku yi adalci ba, ku aure ɗaya ko kuma abin da hannayen ku suka mallaka. Kuma duk al'umma musulmai sun tafi akan cewa kuyangi ne da kuma matan da ake yi na auren mutu'a. Sai dai a Shi'anci auren mutu'an nan, saɓanin yadda ake faɗa wa mutane a cikin gari ko in ce Ahlus Sunna ne cewa wannan auren kawai za ka ga mace ne ka bata kuɗi sai ka yi sadu da ita a matsayin matanka. To wannan abun ba haka ba ne. A mazhaba Ahlul Baiti wannan auren mutu'a yana da dokoki da ƙa'idoji wanda da yawan musamman a ƙasar nan wasu cike wannan ƙa'idojin ma zai iya hana su da yin auren mutu'a. Saboda dole ne ka yi auren mutu'a da izinin iyayen yarinya. Dole sai iyayen yarinya sun amince sun yadda sannan za ka yi aure mutu'a tare da 'yarsu. Sannan abu na biyu, kamar yadda ake kawo shaida na auren da'imi wanda aka kasance ana yi a koda yaushe, to shi ma auren mutu'a yana buƙatar sai an kawo shaidu, sannan za a yi huɗuba wanda ake yi na aure.
Da a yi a raba sadaka, sannan a yarda da amincewanku, sannan sai a sa ranar da wannan aure zai mutu. Wato duk wani abu da ya kasance ana yin shi a auren da'imi, to ana yin shi a auren mutu'a, sai an bi wannan dokokin, sadaki da duk wani ai ka'ida na kula da iyali da ya ake yi, to dukan su wajibi ne a sauke su a wannan aure. Bambancin shi da auren da'imi kawai shine sai a ce shi wannan auren zuwa shekara 10 ne, ko zuwa shekara 5, ko wata 1, ko sati 1, ko awa 1, ko awa 5. Masu halasta jinanen 'yan Shi'a da nuna cewa 'yan Shi'a kafirai ne, to ya za ku yi da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa'inda suka kasance sun yi wannan auren kuma sun auren mutu'a? Ya za ku yi da ayoyin Alƙur'ani mai girma da suke cewa a auren mutu'a? Ya za ku yi da tabi'ai wa'inda suka tsaye akan wannan tafarki kuma suka kasance suna yin wannan aure da ake kira auren mutu'a? Don haka a gefe guda nake cewa mas'ala ko kuma wannan al'amari na auren mutu'a abu ne wanda yana buƙatan ka je gun malamai, sannan ka saurari maganganun malamai har su gamsar da kai wannan auren mutu'an halas ne ko haramu. Idan kai a wajenka ko kuma kai ka gano cewa wannan auren mutu'an haram ne, falillahi alhamd. Ko kuma ka gano wannan auren mutu'an halas ne, shi ma falillahi alhamd. Amma ne ba dalili ba ne ko kuma hanyar da za ka yi amfani da shi wajen zagin mabiya mazhaban Ahlul Baiti, wato Shi'anci, saboda ba za ka yi kawo yadda 'yan Shi'a ga sunan suna auratin auren mutu'a ba, sai dai ka dinga bin shu'ume-shu'ume da kuma maganganun da wa'in suke aza maka akai na cewa ana yin wannan aure da ake kira auren mutu'a. Halasta abu ba yana nufin aikata abu bane. A Musulunci Allah ya halasta mana abubuwa masu ɗimbin yawa wa'inda ba ma iya yin su. Misali, mustahabi ne mutum ya sumbaci 'yarsa ko 'yar uwarsa ko ya rungume ta. To amma ne a ƙasarmu za ka iya wannan? Wannan abu ya saba ma ƙa'ida na wajenmu, amma me halas ne. To akwai abubuwa da yawa da yana zama halas ne, kamar yadda Bahaushe yake cewa ana barin halas don kunya. Akwai abubuwan da halas ne, to amma ba ka yin su, ko kuma in ce ba za ka yi su ba, saboda ya saba ma yadda kake rayuwa. Sannan an ce abu halas ne ba yana cewa yin shi ka yi shi bane, a'a, dole sai ka bi dokoki da ka'idojin yin wannan abun. Misali, akwai abinciccika ko wasu namomi da ya halasta, amma likita zai ce kakka ci su ko kakka yi amfani da su. Don haka haram yana iya zama halas ga mutum, sannan haram ma yana iya zama halas a wani fanni. Ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan channel ɗin namu mai suna ASJ Tama TV, sannan ku danna mana subscribe, kuma na like, kuma na comment, kuma na share ɗin bidiyon mu da zarar mun ɗora. Ni ne naku a koda yaushe, Ahmad Salisu Shama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.